Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Muhammad Ibrahim Ahmad kamar yadda kuka sani. Barkan mu sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka kuma a cikin wannan shiri namu. A shirinmu na yau za mu kawo muku rahoto ne akan sabon feature ɗin da WhatsApp suke ƙoƙarin kawowa na restriction. Restriction dai hanya ce da za a katange mutum da yin wani abu wanda ya kasance right ɗinsa ne, ko kuma abin da ya kasance zai ba shi nishaɗi cikin abin da aka yi restricting ɗin shi. Mun sani cewa a kwanakin baya mutane da yawa sun samu ƙalubale na banning, ta yadda ake banning ɗin numbers a WhatsApp tsawon lokaci, wani ma ya zama permanent. Mutane da yawa suna ƙoƙarin gyara wannan matsalar, amma sai kaga cewa ta ƙi gyaruwa. Amma babban ƙalubalen da mutane suke fuskanta a wannan abu shine shi mutum bai ma san rules ɗin da ya violating ba, bai san iyakokin da ya tsallaka ba, balle har aka kulle masa wannan account nasa. Mutane abin nan ya ci musu tuwo a ƙwarya, ta yadda WhatsApp suka fara rasa kwastomomi, ko in ce suka fara rasa users ta wannan hanyar, ta yadda mutum zai ce ya haƙura da yin WhatsApp ɗin domin wani an masa banning numbers ɗinsa fiye da guda ɗaya, wani nambobi biyu, wani uku, wani sama da haka. To hakan ne yasa WhatsApp suka yi noticing wannan guduwa da kwastomomin su ko users ɗinsu suke yi, yasa suka yi ƙoƙarin kawo restriction feature, ta yanda shi wannan feature ɗin za su yi restricting ɗinka ne daga yin duk wani magana da sabuwar namba, amma za su barka ka ci gaba da yin chatting da tsofaffin lambobin da kake chatting da su, kuma za su barka ka ci gaba da interaction da sauran groups ɗin da kake interacting da su, sai dai kawai sabuwar namba ce ba za ka yi magana ba. Hakan ne zai nuna cewa ka yi wani laifi. Cikin laifin kuwa da suka lissafa cewa suna kawo wannan abun, akwai abusive words haka, kalmomi na zagi ko kalmomi na cin mutunci a tsakanin mutane, sai kuma irin bulk messages wanda za ka ga mutane suna tura messages da yawa a lokaci ɗaya. Wannan yana jawowa ana yin banning number mutum. To sai suka yi ƙoƙari suka kawo restriction ta yadda idan mutum ya aikata ɗaya daga cikin waɗancan laifin da ma wasu laifuffukan da suka lissafa, za su samu su yi restricting ɗin number sa ta yadda ba zai yi wa kowace sabuwar number magana ba. Kuma da zarar kwanakin da suka ɗiban masa na hukunci ya ƙare, to za su yi ƙoƙari su buɗe masa wannan restriction ɗin. Sai dai kuma idan mutum ya ga an yi restricting ɗinsa, to sai ya ƙoƙari ya duba menene abin da ya aikata har aka yi wannan restricting ɗin. Idan ya ga cewa laifi ne kuma ya san laifin da ya yi, sai ya kiyaye, domin idan mutum ya ƙara maimaita shi, ba wai za su yi restricting ɗinsa ba ne kamar yadda suka faɗa, sun ce za su yi banning ɗinsa ne kamar yadda suka saba banning mutane. Duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Idan wannan shine farkon zuwan ka channel ɗinmu, muna so ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, yadda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai sauka a cikin wayarka. Haka kuma idan kana following ɗinmu ne a shafinmu na TikTok ko shafinmu na Instagram ko kuma shafinmu na Facebook, muna so ka ci gaba da following ɗinmu. Like ɗinku yana da matuƙar amfani a gare mu. Comment ɗinku kuma shi yake nuna mana yanayin yadda kuke so mu ci gaba da tafiyar muku da shirye-shiryenmu. Mun gode.